Arewa, mu faɗa wa kanmu gaskiya, matsalar Arewa ta gama karewa ne a kanmu in social media har zuwa masu kallon mu. Kuma munafucin wasu daga cikin mu shi yasa ake kashe mutane, amma kamar an kashe ɗan kaza babu wanda zai ji. Kun wannan wata mai albarka na Ramadan ana kashe mutanen da basu ji basu gani ba. Da waya kuma kana da mabiya, ba za ka fito kai magana game da abin da ke faruwa a yankin ka na arewacin Najeriya ba. Kana can ka bar gidanku ka tafi wani location, kana yunkurin ka kirkiri wani sabon bidiyo na comedy. Ci Allah ya la'anci munafukai, sai ka ce amin. Lalle baka da hankali. Ɗan kana mai kallo, kana nan kana bibiya abubuwan da ke faruwa a social media. Wannan ya yi aure, wannan bai yi aure ba, wannan ya zagi wannan, wannan ya saki bidiyon tsiraici, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza. A ci gaba da kallon waɗannan bidiyo kan kuma kana yin liking, kana yin sharing har ma da favorite. Cin karo da bidiyo ana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an kashe mutane a Niger, Kaduna, Zamfara, Sokoto ko kuma wasu jihohin arewacin Najeriya. Ka iya ba da ko iya sakan 10 ba ne ka ji abin da ke faruwa, ka wuce ka bar wannan bidiyo. Ci wannan bidiyon sai gashi ka ci karo da bidiyon wani yana maida wani martani sakamakon zagin da aka yi masa. Ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, ka yi liking kuma ka yi sharing. An kira sunan munafukai sai ka fara faɗin su wane da wane ne, amma kai ban da kai. Kana a matsayinka na content creator kana kare wani babban ɗan siyasa. Wannan ɗan siyasa idan an kashe mutum 100, an kashe mutum 200, ba zai fito ya kare waɗannan mutanen da aka kashe ba. Kuma ya fito ya yi tsaye tsayin daka wajen an ɗauki mataki game da waɗannan mutanen da aka kashe. Akai an tura maka 100,000 ko kuma 50,000, ka fito kana kare wannan ɗan siyasan da ke wakiltan mutane kuma ke shugabantan mutane. Mutum ya kasance ko da an kashe mutanensa ba zai fito ya yi tsaye tsayin daka wajen ƙwato musu haƙƙi ba. A yau da ranmu Allah ka mana ƙarshen wannan abin, idan kuma ta cika da mu, ta afku da mu, an kashe mu, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka mana jagora.